Assalamu alaikum warahmatullah. Yauwa, yadda dai wasu suke magana akan yadda ake siye da siyarwa a kasuwar Barek, musamman ma waɗanda suke da buƙatar siyan coins na CMDX. Shi da farko dai mutum idan ya shiga kasuwar Barek ɗin, da akwai yanzu kun ga nan akan me muke? Akan CMDX slash BTC, ma'ana CMDX slash BTC. To kun ga a nan yanzu haka muna akan buy order. Kun gani? To nan idan ina da Bitcoin, balance na Bitcoin misali, to ba ni da Bitcoin. To amma me ina da CMDX misali, bari muyi misalin da shi. Sai ka zo nan sell order, ma'ana sell CMDX. Nan buy CMDX idan za ka siya kana da Bitcoin kenan a nan. Nan kuma sell idan za ka siyar idan kana da CMDX. To kun ga nan misali sai mu ce mun danna nan ɗin. Kun ga ya dawo mana sell order. Kun gani? Sell order a kansa muke. Don haka nan ma gashi sell order. To adadin CMDX nawa ne da mu? Gashi nan muna da CMDX miliyan 1, balance ɗinmu da 510,915. To yanzu idan zan siyar, zan sa price da zan siyar. Yanzu nan kun ga order ce wadda aka saka a nan. Duka nan duk order ce wadda aka saka. Gashi nan wani zai siyar a two fractional satoshi, ba two satoshi ba, two fractional. Wannan two ɗin sai two ɗin nan ta je nine. Idan ta je nine ana ƙara ɗaya, me kenan? 10. To wannan zeron ta jikinta za ta koma one. To ma'ana one, one satoshi kenan. A ƙa'ida after point, yanzu kun ga nan zero, ba ga point ba a kusa da shi. After point nan, after point, to eight decimal ne after point shine yake zama satoshi. Kun ga one, two, three, four, five, six, seven, ga cikon na eight ɗin, zeron ƙarshe shine eight. To da wannan zeron ƙarshen yana a one, misali nan a ce one ne. Misali a ce nan one ne. To kun ga da one satoshi kenan. To amma bai ma kai one ɗin ba, fractional ne. To kun ga wani zai siyar a two fractional satoshi, wani zai siyar a three fractional satoshi, wani four, wani five, wani six. To a ƙa'ida misali kun ga nan yanzu, kun ga nan gashi nan yana zero satoshi. Idan kun lura price ɗin shi CMDX ɗin zero. Kun gani? Zero satoshi. 24 hours volume an siyi na 0.4 BTC, 0.408 volume ɗinsa 24 hours.
Yanzu da wani zai siya a nan, zai siya a nan 5 fractional satoshi zuwa 6 ɗin nan, 6 fractional satoshi. Ana siya a nan, to za ku ga nan ya dawo 1. Nan za ku ga ya dawo 1 fractional. Nan 1 ɗin nan ta ƙarshe zai dawo 1 satoshi. Saboda me? A ƙa'ida half shi yake ɗaukar 1. Ana fita daga half an shiga 1 ɗin dai still. Yanzu nan kun ga a ƙa'ida nan shine 1 satoshi. Wannan wanda na kewaye. Kun ga 1 ga 0 a ƙarshe ƙarama. To kun ga nan ta ƙasanta 1.1, 1.2, 1.3, 1.3. Yanzu kun ga 1.5 ɗin nan ko 1.7 ɗin nan, nan ma ana siya, to ya koma 2 satoshi kenan. Ga kuma 2, 2 ɗin babba. 2. Kun gane 2.1, 2.2, 2.3. Kun ga ga 2.6 a nan ƙarshe. Ana siya a 2.6, to an shiga lissafin 3 satoshi kenan. To wannan shine. To yanzu kun ga a 2 fractional ne. To nan waƴanda za su siyar ne. Wani zai siyar a 2 fractional satoshi, wani a 3, wani a 4, wani a 5, wani a 6, wani a 7, wani a 8, wani su ake cewa sell order. Ma'ana waƴanda suke so su siyar da coins ɗinsu su ne sell order. Kun gani nan sell order. Kun gane? To nan kuma fa za ku ga an sa buy order nan. Kun gani? Buy order. To ma'ana waƴanda suke so su kuma su siya. Akwai wanda shi kuma a nan farashin bai masa ba, so yake shi kuma ya saka ya siya. Kun gani a nan shi kuma ga wasu suna so su siya a me? A 2 day fractional satoshi price ɗin da ake. Kun gane? Ƙwaya nawa? Ƙwaya abin da suke buƙata ƙwaya miliyan 153 suke buƙata su siya. Ga wasu kuma nan su kuma suna buƙatar su siya a me? Suna so a siyar musu, ma'ana a siyar musu a 1 fractional satoshi. Ƙwaya nawa? Ƙwaya 5,870,000. Wannan kenan. Wannan kuma suna so a siyar musu a 2 fractional satoshi ƙwaya miliyan 2. To kun ga inda a nan ma buy order wani zai katse a cikin masu 2 fractional ɗin nan ya siyarwa da waƴannan, da shi kenan normal ne. Ko kuma wani daga cikin masu buy order ɗin nan ya katse ya siya kawai a wannan farashin, normal ne. To amma ita kasuwar tana da wani abu. Idan har ba order ka saka ba, a madadin yanzu misali ka samu, idan mutum siyarwa zai yi, idan siyarwa zai yi order za ka saka. Ba siya za ka yi direct ba ko ka siyar wa wani direct. Kuɗin da za ka samu sai ya fi a kan cewa order ka saka ka ɓatta har aka zo aka siyar maka. To wannan shine tsarin kasuwar su kuma ana su tsarin. To ta ya za muyi mu siyar? To yanzu kun ga idan na ga dama nan zan iya cewa misali ni ba a 2 fractional satoshi ɗin nake so na siyar ba. Sai na shiga ina yanzu idan na taɓa nan kun ga 2 fractional. In na taɓa nan kun ga 3. In kun lura nan za ku ga yana caccanjawa. Idan na taɓa 4 ma haka za ku ga wajen ya kun ga 4, kun ga 5 fractional, 6 fractional. Wannan in bana so na wahalar da kaina fa kenan. Amma idan na ga dama kawai zan iya na taɓa wajen, na goge, na saka number da nake so, misali 9 fractional, ko kuma me na ma goge 9 fractional ɗin, ni ba a 9 fractional. Misali na ƙara goge wannan 10 ɗin na sa 1. Kun ga me kenan? A 1 satoshi nake so na sa. Ko kuma 1 me in na ƙara 5, misali 1.5 satoshi nake so na siyar. To haka mutum zai saka abin da yake so ya siyar. Misali yanzu bari na ce to zan ɗora, zan siyar a 1 fractional satoshi. To da na tashi yanzu kawai zan danna balance ɗin nan nawa ne. Idan gaba ɗaya nake son siyarwa, da na taɓa wajen za ku ga kawai ya zo nan. Kun ga na taɓa? To kun gani ga adadin amount ɗin da nake so na siyar a 1 fractional satoshi. Ga abin da zan yi receiving idan na siyar da shi a 1 fractional satoshi.
Zan yi receiving ɗin Bitcoin 0.01510915. Kun gane? Nan idan kun lura, nan ko kuma na ce muku nan BTC/USD, ma'ana farashin one satoshi nake so na sayar. Nan CMDX amount ɗin, adadin CMDX da nake so na sayar, gashi nan ƙwaya 1,510,915. Nan kuma abin da zan yi receiving idan na siyar a wannan farashin, zan receiving 0.015109 abun nan. Nan kuma me? Nan kuma idan kun lura shine me? Market fee, ma'ana trading fee, duk abu ɗaya ne. Ga charges ɗin da za su yi min 0.15% za su caja. Kun gane? To 0.15% na Bitcoin ga abin da zai kama tunda da Bitcoin zan siyar. Kun gane lissafin? To yanzu in na ga dama, in na tashi na yadda zan siyar a haka, kawai sai na danna wannan wajen, babban wajen nan, sell, sell order, sell ɗin nan. Ina taɓa yanzu, bari na taɓa sell. To bari na yi login account ɗina. Kun ga shi yana da wani password ne. Password ɗinsa sai dai mutum ba lallai ya iya haddacewa ba, ba kuma kai za ka zaɓi password ɗinka ba. Ita kasuwar matsalar ta kenan, ita za ta baka password. Sai dai ka yi saving a wani wajen ko ka rubuta ka ajiye. In ka yi missing ɗinsa, duk abin da yake cikin wannan kasuwar ka yi missing kenan. Bari na danna login. To kun gani yanzu yana nuna mun na yi confirming na zan siyar a hakan. Kun ga abin da suke cewa price. Kun gani 1 million waye sell, gashi nan 1510, 1,110,900 da. Nan kuma fa buy at least, kun ga adadin Bitcoin ɗin. Seller ni ne nan, MS Pilot username ɗina kenan. Expiration ranar kenan. Kun ga yau 23 January May 2022 2:30. Okay. 23 January 20, kun ga date ɗin su ma ba daidai yake ba. 2021 sun sa 22. Kawai da na ga zan siyar ɗin, kawai abin da zan danna a nan shine confirm. In na ga dama kuma in na fasa siyarwa sai na cancel. Sai na taɓa nan, ma'ana cancel. To yanzu nan confirm zan danna. Confirm. Za ku ga ɗan rubutu ya fito alamun na saka order. To kun gani transaction confirming waye waye source. To yanzu ina zan fito na ga abuna, sai na zo nan ƙasa. In na janyo ƙasa kun gani gashi nan order da na saka ga ta nan. Zan siyar a one satoshi. Kun gani? Gashi nan ƙwaya 1,510,900 da wannan ga adadin Bitcoin ɗin da zan yi receiving. Nan shine price ɗin da zan siyar one satoshi. Nan CMDX ɗin da zan siyar ƙwaya 1,500,000 da wannan. Nan Bitcoin ɗin da zan receiving. Nan kuma ɗan wajen nan mai kama da kashe wannan, ma'ana cancel kenan. Yanzu idan zan katse trading ɗin nan zan taɓa. Kun ga na taɓa wajen? To ana nuna mun cancel the order, ID waye waye. To in na ga dama zan ce confirm. Da na yi confirm na katse order. Kun gane? Kun ga ta fita daga wajen.
In na koma, kun ga ga wannan ɗina ya dawo. Kun gane lissafin? To yanzu bari na ce ba wannan amount ɗin zan siyar ba. Na ce misali 500,000 zan siyar. Sell. Confirm. Kun gani? Ga 500,000 nan, ga wannan ɗin da zan siyar. Kun ga ga ragowar coins ɗina nan ƙwaya miliyan 1. Kun gane? Misali to in na ga dama na ce shi kuma wannan a 1.5 zan siyar. Sai na ce adadin dai irin wancan ɗin misali. Confirm. Shi ma za ku gansa ya zo. Kun gani? Ga order ta farko, ga order ta biyu. Kun gane lissafin? Haka idan har order 10 na saka, duk haka za ku gansu sun jeru. Nan waje ne wanda yake nuna an siya, nan wani ne ya siyar. Wani ne ya siya nan, nan ma wani ne ya siya, siya aka yi. Idan kuka ga wannan blue ɗin nan ko green, ma'ana an siya kenan. Green ɗin nan an siya kenan, ma'ana siya aka yi, ma'ana siya aka yi. Nan kuma wani ne ya siyar shi kuma. In kuka ga ja, siyarwa aka yi, in kuka ga green, siya aka yi. Haka tsarin yake. To yanzu alal misali, idan kuma mutum yana so shi kuma ba siyarwa zai yi ba, so yake ya siya fa. Idan ka tashi sai ka danna wannan wajen mai layi layi nan guda uku, option, kusa da ɗan makullin nan. In ka taɓa, kun ga ga nan deposit/withdraw, sai ka taɓa wajen. Wannan ɗan cancel ɗin sai ka taɓa nan don wannan abin ya kauce ma. To kun ga ya kauce. To me nake so na yo depositing? Nan idan so nake na yo depositing ko kuma na yi withdrawal ɗin CMDX ɗina. To tunda akan CMDX yake. Nan akan CMDX yake. Idan so nake na yi withdrawal, to idan kuma depositing zan yi, duk sai na zaɓi ɗaya daga ciki. Yanzu idan na taɓa deposit, to za a bani wallet address, kun gan ta a nan ƙasa. Wallet address da zan yi depositing ɗin coins ɗin. Ga copy nan. Ina danna copy zai kwafa mun. Idan kuma withdraw na danna, ma'ana zan yi withdrawal kenan. Zai nuno mun nan withdraw now. Sai na ƙara danna withdraw now. Idan na danna, to gashi nan abin da suke nuna mun, ga available da nake da shi. Kun san wasu suna order, banda na order za a haɗa maka. In har kana da shi a order, to dole sai dai kai cancel order sannan ka ga abin ya zo maka available. To ga abin da za ka minimum abin da za ka iya withdrawal. Gashi nan ƙwaya 515,000 da wannan. Ga gateway fee, ma'ana transaction fee. Wannan transaction fee ɗin shine abin da za su, in kun lura da nan da nan abu ɗaya ne. Don haka wannan shine charges ɗin da za su ɗauka. Idan kana da coins ƙwaya miliyan 1 za ka yi withdrawal ɗinsa, to ba miliyan 1 ba ne ba zai zo ma, za su ɗauki wannan adadin. Kaga a miliyan ɗayan aka cire ƙwaya 500,000 da abun nan. Shi yasa idan za ka yi withdrawal ta irin nan, babu riba ka yi withdrawal ɗin ƙaramin coins. Misali kana da wasu coins ƙwaya miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, ka yi withdrawal, ba riba. Amma kana da coins miliyan 10, miliyan 20 ko miliyan 5 ko wani abu makamancin haka, to shine sauƙin abun. Ko irin miliyan 100, miliyan 50. Nan shine inda za ka saka wallet address ɗin da za ka yi withdrawal ɗin. In ka saka sai ka danna nan withdraw now. Zai nuno ma sannan sai ka yi confirming. To, mu misali mu ce to depositing za mu yi na Bitcoin domin mu siya a cikin kasuwar. Ma'ana domin mu siya a cikin kasuwar.
Misali sai mu ce Bitcoin za mu zaɓa. Bari na nuna muku inda na danna. Nan wajen CMDX ɗin nan kun ga ga wata arrow ta kalli ƙasa. To nan za ka taɓa. In ka taɓa sai ka, kun ga nan akan CMDX yake. Wajen akan CMDX yake. To kawai sai ka zaɓa abin da za ka yi. Za ka yi depositing ko za ka yi withdrawal. Misali sai mu ce BTC za mu yi depositing. Ga BTC nan mun zaɓe shi. Kun ga ya zama BTC. Sai mu ce to depositing za mu yi. Sai mu danna deposit. To, kun ga abin da suke nuna mana. Deposit at BTC, you will receive BTC your account. Gashi nan MS Pilot. Current balance 0. Minimum depositing 0. Akwai wannan ɗin da za ka ga an saka maka minimum abin da za ka iya yi depositing. In ka yi depositing ƙasa da haka to za ka rasa abun ne. Suna ba da option. To yanzu nan gashi nan wallet address ɗin da suka bani wadda zan turo Bitcoin ɗin a ciki. Nan. Wannan. Kun gan shi? Shine wallet address ɗin. Don haka zan danna copy ɗin nan. Sai mu ce copy misali. Ah, sorry, afwan. Mu danne. Kun ga mun danne ya mana select all. In ma bai mana select all ba sai mu danna taɓa select all. Na iya nan. To kawai copy. Mun danna copy. Wannan shine wallet address ɗin. Mun danne. To mun danna copy. Tunda wancan ba zai mana ba. To yanzu mutum jira zai yi ya je ya yi depositing. Misali mu ce, bari mu ga idan muna da Bitcoin. Okay. Yauwa to yanzu alal misali, ya ma ake siyan Bitcoin ɗin ta Roqqu? Kun ga nan shine Bitcoin, Ethereum, USDT. Amma fa mutane su sani, wannan USDT ɗin na Roqqu ba USDT ERC20 ba ne ba. Akwai ERC to USDT kala biyu ne. Akwai ERC20, akwai kuma TRC20. To don haka wannan ba ERC20 ba ne ba, wanda kusan yanzu an koma shi ake yayi. Yawancin exchanges da shi suke amfani. To yanzu mu koma abin da za mu wannan. Bitcoin ne kuma ba mu da Bitcoin. To amma kuma balance ɗin nan akwai kuɗi a ciki. Misali muyi misali mu ce muna so mu siya Bitcoin na, bari mu siya na 50,000 misali. Nan a nan za ka iya ganin nawa ce farashin dala. Wajen USD ɗin nan sai ka saka misali 1. To kun ga dalarsa, farashin dalarsa a yau a yanzu haka 888. To ga current price na, to sai mu taɓa mu ga nawa ne 15,000, a 15,619,000 farashin Bitcoin. To in za mu siya yanzu sai mu zo nan buy/sell ɗin nan, nan za mu taɓa. Duk coins ɗin da za mu siya nan za mu taɓa. Sai mu taɓa. Sai mu taɓa nan instant buy.
To mun taɓa. Wanne za mu saya daga ciki? Sai mu zaɓi wanda za mu saya. Idan Ethereum ne kawai za mu taɓa Ethereum. In USDT ne za mu taɓa. In LTC ne, in XRP ne, in UA, EOS ne, in TRX ne, Tron, BNB duk sai mu zaɓa. To Bitcoin za mu siya. Sai mu taɓa Bitcoin shine na farko BTC gashi nan. Sai nan mu saka adadin na nawa muke so mu siya. Misali mu ce 50,000. 1, 2, 3. Gashi nan 50,000 sai mu danna purchasing ɗin nan. Kun gani? A proceed with purchase nan. Sai mu danna. Idan muka danna nan, to kun ga ya kamo mana. Nan one Bitcoin daidai yake da 15,619,789. Ga na abin da zan siya. You spend 50,000. Service charge 2%. 2% na kuɗin da zan ɗauka. Nawa ne 2% na 50,000? Shine 1,000. Ga abin da za su ɗauka. Kun ga kenan za su bani na me? Za su bani na 49,000 kenan za su bani. To you get me ga Bitcoin ɗin da zan samu, adadin Bitcoin ɗin da zan samu 0.00314. Idan farashin ya mun a haka sai na danna nan wajen accept. To na danna accept. Za su ce na saka PIN ɗina na Roqqu. Kowa yana da PIN ƙwaya shida. Sai na complete. Purchase successful. Kun gani? Sai na danna continue ɗin nan. To yanzu ina dawowa kun gani? Kun ga gashi nan. Bitcoin na 49,000 da naira 18. Ya ɗan hau ma. To yanzu dama na kwafo wallet address ko, to ta ya zan na tura? Sai na taɓa nan wajen Bitcoin ɗin nan. In na taɓa, kun ga ya kamo mun nan send BTC, receive BTC. Nan idan ni za a turo wa Bitcoin ɗin ko ni zan turo Bitcoin ɗin zuwa Roqqu, to receive ɗin nan zan danna. Amma tunda ni zan tura sai na taɓa me? Sai na taɓa nan send BTC. Sai na taɓa. Idan na taɓa a nan sama Bitcoin wallet address nan zan sa wallet address ɗin. Daman na kwafo ko? To kun ganta ta fito a nan. A nan zan saka adadin Bitcoin ɗin da nake buƙata ko kuma na saka na dala nawa nake buƙatar na tura. Nan shine abin da za su caja shi kuma send fee. Kun gani? Za su caji 0.001. 0.001 suna da sauƙi. Wanda daidai yake da dala 3.21 cent. Charges ɗin da za su yi min yanzu na turawa. To nan idan na ga dama yanzu zan saka, kun ga ga adadin Bitcoin ɗin da nake da shi 0.00312. Daidai yake da na dala 100. To ina taɓa nan wajen nan ɗin kawai zan ga ya shiga. Na taɓa, kun ga ya shigo? Kun gan sa? To da na taɓa proceed za su ce na sa pin ɗina. Na saka, na yi continue complete. Yanzu turawa nake. Zai tafi.
BTC sent successfully. Sai na danna continue nan. To, yanzu nan suna indicating, suna nuna min cewa na tura Bitcoin zuwa wannan wallet address ɗin. Don haka yanzu yana riƙe, nan da wani ɗan lokaci zai je. To, mafi yawanci wani zaka ga ya danganta da congestion da yake blockchain. Wani lokacin, musamman ma na Bitcoin, yana ɗaukar minti 15, minti 30, awa 1, awa 2, kai har awa 5. Wani lokacin ya danganta, musamman ma in inda za ka tura za ka yi confirming. Kun gane? To, yanzu za mu jira mu gani. 2:49.